Ce guda ƙatuwa rungume miya wanda ake ji da ita.
Na'am.
A Dala suna nan masu kuɗin nan.
Kuma an kawo mana.
An kawo. Eh, an kawo mana. Muna nan muna zuba ido. Wato ai kyautar nan da Allah ya sa a cikin garin muke. Na tallafin nan da ake kawo mana, almajiran namu. Kaga ga wani mai dariya yake yi. Wallahi suna taimakawa talakawan abubuwan yankin su. Sun san haƙƙin makotaka da area. Wato kamar yadda na ji a ɗazu da na ji ana bayani akan akwai wani kamfani wai Silver Charles na kamfanin shinkafa.
Na'am.
Wallahi na ji daɗi da aka ce kyautar da suke bayarwa tallafi ne duma-duma suke bayarwa.
Dubu dubu.
Ga ɗaya kamfanin nan, Mudan Tiles ko? Mudan Tiles.
Mudan Tiles.
Mudan Tiles. Yawwa, sai ɗayan kamfanin
Wasu nan dai da yawa.
Ga su nan da yawa, kamar irin su Sabuwa.
Allah gafarta.
Da Allah ya sa a cikin garin nan muke, ai da tuni mun riga mun gama.
Allah gafarta.
Almajiran nan namu kuma ada kun ɗan ji daɗi. To Allah ya samu dace, su kuma sai mu dinga taya su da addu'a, mu ma Allah ya jefo mana cikin wannan gari namu irin su, irin taimakon da suke bayarwa na wannan zaman gida da ake yi. Mu je ɗan gidan malam.
Wa ilal corona ta kusa bayi.
Eh, wato ita corona, saboda wannan bin biyayyen da muke yi wa shugabanninmu idan sun faɗa, wannan bin su da muke, gashi nan yanzu baya baya take, ta yi baya, yanzu ba ma ta tunkarowa.
Ba ta yi.
Ba ta tunkarowa, ɗan gidan malam.
Ko kaɗan.
Ta yi baya. Mu je ɗan gidan malam.
Ta kusa tafiya.
Wato ita corona ta kusan tafiya in Allah ya yarda.
Wa bi dalilal Ramadan al-Karim.
Eh, wato saboda dalilin watan Ramadana, wato wannan sallolin nan da muke yi, ai ba a banza ba. Idan masifa ta tsanani, ai akwai ranar da za ta tafi.
Dole.
Watan Ramadana babban wata ne.
Na'am.
Yasa mutane mu girmama a wannan watan kafin ya fita. Wanda yake da rabo, in kana da ₦10 da hali ka ba da ₦1.
Na'am.
Kana da ₦50, ba da ₦2 ko ₦3. Ba wani ba kai ba.
Na'am.
Watan Ramadana ne.
Na'am.
Mu je ɗan gidan malam. Eh, jamu mu je.
Ilal yaumi mu gode wa Allah.
Eh, ko da yaushe mu zama masu gode wa Allah.
Musamman fi Najeriya.
Eh, musamman mu 'yan Najeriya.
Fi zalikal coronal virus.
Eh, wato bi, ai ɗaya malam kakkaja, ai ba mu kaɗai 'yan Najeriya ba, har da maƙotakan mu ƙasashe. Ko ina.
Na'am.
Eh, mu zama masu gode, ai duk mun san masu gode Allah ne. Eh, mu je ɗan gidan malam, me kace? Wa bi
Ilal Najeriya mun gode wa Rabbu.
Eh, wato mu jama'a gaba ɗaya mun gode wa Rabbana ta'ala. Eh, haka yake ɗan gidan malam.
Da ya yi mu dimir.
Eh, wato da ya mu dumurmur. Eh, wato wasu su ba sa so su ga mu dumurmur. Kuma yanzu kamar yadda na ji wani ada wani mai yanke wa yadda murmur. Eh, ƙoshin lafiya ai abun gode wa Allah ne. In ka ganka a cikin ƙoshin lafiya. Haka yake.
Lokacin tambayoyi na ga lokaci yana.
Eh, ɗan gidan malam, na ga alama ka ɗan fara gajiya. Ka fara gajiya.
Shiga fannin tambayoyi.
Kai mana ita ta je ƙarshe.
Ta je kan aya.
Eh, ta kai kan wajen abin nan da muka rubuta ɗazu.
Na'am.
Akan biyayya ga shugabanni.
Na'am.
Eh, haka yake.
Wa jama'a fi shawaratin.
Eh, wato ita shawara ce wannan muke bayarwa ga jama'a. A koda yaushe mu zamo masu bin doka da oda.
Na'am. Na'am.
Haka yake ɗan gidan malam. Wato abin da nake so a inda saboda yanzu za mu tsagaita mu tafi ɓangaren tambayoyi. Jama'a, ku dinga lura a lokacin da aka ce ai abu, mu ringa yin sa. Yanzu ba gashi ba da muke yi mun samu zaman lafiya. Komai ya riga ya kusan zuwa ƙarshe. Ah, sai mu gode wa Allah. Ɗan gidan malam, kana da tambaya ne? To bari mun zo tambaya sai ka tambaye mu. A nan za mu dakata ne, ɗan gidan malam.
Alhamdulillah.
Eh, mun gode wa Allah. Haka yake.
Za mu shiga fannin tambayoyi a kan
Eh, to ba matsala, sai mu shiga. To ai kafin mu shiga ɓangaren tambaya, ɗan gidan malam.
Na'am.
Akwai wanda suka zo za su bayar a zari kuɗin ne na ɗan tallafin da ake bayarwa?
Wai kai ma an kama?
Eh, akwai.
An kama wanda za ka raba kenan.
Wannan wanda za a kasan tallafi in ka kawo sai mu rabar da shi. In sa an akwai wanda ya zo da abin da za a zara na tallafi, to gashi nan ƙofa a buɗe take.
Gaskiya ne. Na'am.
Gashi nan Allah ya sakawa musu da alheri.
Sai kai ma dai tsohon dukiya ce a karɓar.
Allah ya saka musu, su Silver Chairs, su Ties, su buwa ba.
Za mu shiga Za mu shiga fannin
Sun yi ƙoƙari. Yanzu wannan kuɗin abin da za a yi, a je a nemo yadi gidan marayun nan, a san yadda za a je a kai su ɗan gidan malam. Yanzu kuma inda mai hali wanda zai bamu sai mu zara, ga POS nan mun zo da shi, wanda zai ba da tallafi za a bayar gidan marayu. Ƙarshen wata 27 ga wata za mu je gidan marayu da gidan prison.
Karmakallahu, nan aka turo tambaya.
Eh.
Wai shin aure zai ƙara?
Eh, na jin kaɗan gidan malam.
Kuma wanda zai ƙara auren nan a gidan matarsa yake.
Eh. To, shi wanda zai ƙara auren a gidan matarsa, ya aure ta aure shi ta kai shi gidan. Yana so ya ƙara aure. To tun da ɗan akuya ne shi mara mutunci. To ba, ai sai aure hudun ya nuna mata cikakken mara mutunci ne shi.
Ga maɗiɗi kenan. Wai.
Eh, a ce matarka ka aure ta a gidanka.
Ma ciki ta ma goyo.
Kai aure ka kawo a gidan. Ai ka san ba zaman lafiya.
Babu. Babu.
Eh, haka yake.
Wannan shi kuma ya ce a karmakallahu.
Eh.
Wai ya halatta a wannan wata na Ramadana mai girma.
Eh.
Wai tashin hankali tarka shi.
Eh.
Ya halatta ya yi sahur da rogo da kwaki?
To halatta ka yi sahur da kwaki? Tunda uwarka in ya mura ce ɗan gidan ogoma shi ne kai, ai za ka yi sahur da kwaki.
A karmakallahu.
Eh, ina jin ka ɗan gidan malam mai fasa fasa.
Sarkin ba da fatawa.
Haka yake.
Wannan shi kuma ya ce ya halatta tun da kaga dai juma'an nan dai mun ba.
Eh. Eh, na jin ka ɗan gidan malam.
Shi ne ya ce shi fa ya gaji da rashin juma'an nan. Ya kusan fita daga mutum da an ce addini aka rubuta Allah kun gaya mana.
Eh.
Kun ce Allah da Annabi ya ce a juma'a uku.
Eh.
Mutum in yayi musulunci ya fita daga ciki. Da kuma annoban nan ta zo an yi juma'a kanta wajen biyar.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi ne ya ce ya halatta yanzu gajiyar da ya yi.
Ai ni tun 1865, 1991.
Na'am.
Sanda na muka je China, yadda na juma'a 57.
Kan ka dawo.
Kan na dawo.
Inna lillahi.
Shi wato ya ce menene sallar?
Ya halatta ya bi jam'in juma'a daga Saudiya zuwa nan garin?
Ɗan gidan malam, halatta ya sallah ya bi jam'i daga Saudiya ya sallah yana nan garin. To tun da bututun zai zo ɗakin tsohuwa ko kuma jam'in zai ƙaraso har ɗakin su sai ya iya bin sallah tunda yana hango bututun.
Malam, akwai ba da fatawa mai sauƙi.
Ko kuma yana hango bututun masallacin sai ya bi su sallah.
Dan wannan ɗinsa ba.
Eh, tunda ɗan yarinya ne.
Wannan shi kuma ya ce a karmakallahu.
Eh.
A buɗe baki ya zo yi.
Eh.
A buɗe bakin nan kuma sai Allah ya bashi abin da zai ci ba.
Eh.
Shi ne ya ce ya halatta ya je maƙota ya haura katangu ya ɗebo tun da abubuwan nan duk dai ba taimakon.
A'a, tunda tsohonsa ya kai musu gidan ya aje, ba ya haura ba. Ai, inda a ce tsohonsa ya kai, sai a haura ya je ɗauko. Ai, ya haƙuri.
Na'am.
Da babu babu ba ƙara ba daɗi. Sai ya haƙuri ya sha ruwa ya kwanta.
Na'am.
Ka gani nan, na taɓa yin azumi 77.
Ba kai buɗe baki ba.
Ko buɗe baki ban ba.
Wai.
Ba isa ka gani ɗan tsamurmurin nan ba?
Ci baki ba kenan.
Eh?
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Ya amin, amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin ɗan gidan malam.
Allah ya ƙara lafiya.
To yanzu maganar da za a yi maganar wannan kuɗin ne da wanda zai kawo tallafi zai iya zuwa ya same mu ko kuma ya kawo ATM ɗinsa sai mu zara, ko kuma ya neme mu a lambar waya sai ya sako mana mu kawo masa. Eh, lambar wayar mu ita ce kamar haka, ɗan gidan malam, a faɗa ai ko?
A, kun faɗo?
Eh, 090.
Na'am.
30 99 31 11.
Wai special.
Eh, sai mu gayo maka ka sako mana kuɗin tallafi da za a kai gidan marayu.
Na'am.
Wannan ɗan gidan malam, wannan ka sa a aljihu. Ka gane?
Da bayan sharifi na na tashi.
Eh, wannan sai a je a yau cefanen da za mu je gidan yari.
Ba ni zan je in yi muku ba.
A mai karatun kurame? Kana nan? Wannan naka ne. Eh, wannan naka ne. Kaga kallo na yake yi kawai ɗaya ba. Kuna buƙata ne? To abin da za a yi. Ku da kuke kawowa, ka san su malamai magada annabawa ne. Eh, malamai magada annabawa ne.
Na'am.
Ko da yaushe mu dan kun ba mu ba wani abu ba ne.
Da ba wani abu.
Kullum mu hana idan mu bacci. Ko da yaushe ku muke yi. Allah Allah. Ko kana so ne? A da Allah ka karɓa.
Wanda
Ka karɓa mana.